Da na kawo karanki ɗakin Allah, wanda ba kowa Allah yake mishi arzikin zuwa wannan kasa mai sarki ba, and you are expecting me to continue this saga with you? Capital no. Abu uku zaki in sake kula ki a wannan social media. Na farko, Babiyana, ki je ki wanke wannan ƙazantankin da yake yawo a duniya. Murude su zo su ce mini babu tsiraicinki a duniya, to zan ci gaba da kula ki. Na biyu kuma, ina so Babiyana, ki zo ki biya kuɗi ki zo wannan ƙasa mai sarki, kamar yadda na yi addu'a a ɗakin Ka'aba na ce Allah ya bi min hakkina. Ki ce abin da na faɗa ga baki ɗaya ƙarya ne, ba gaskiya ba, to zan kula ki. Na uku kuma, Babiyana, ina so in gan gilli ɗan datti ƙazamin da zai kwashe ki a matsayin matan aure. Ina so ki zama ki jeru a cikin layin mata masu daraja, wato ire-iren mu matan aure, to zan kula ki.
Ayyiriri, ba ni da hanci da na yi guda. Uwar murudai. Uwar murudai, ban ce no ba, na ce yes in yi ta uban ɗaki na uwar murudai. To ai ko anan kin riga da kin daka kin ba da ruwa. Ko anan kin riga da kin raba kake da tsohuwar karuwa an faɗa. Ke Babiyana, ke kina da bakin magana. Ke har kina da bakin magana, bara ki ji da wannan ɗimbin abun kunya da kika ibo wa kanki, kika je kina lesbian, kika tura ma wani katon banza ba da ya fito da shi, ke za ki zo ki dinga challenging da wani a social media? Ke da rashin hankalinki da rashin tunaninki, in wani ya zo ce ki zo ki challenging da wani a social media, zaki a sama ba sai da Haruna ba? Uwar murudai, ke zaki ke ba ki ga abun kunyan da yake binki a cikin gindin ki, yake bin ki ba ta ko ina? Ke wato ma duk baki gan shi ba. Eh, lallai kuwa aka ce kunyan mara kunya asara. Eh, Babiyana, ki kanki ya kawo. Wallahi Allah, kowa ya zaburo a bashi ya kawo. Kun ga ita kadai ne da, to yanzu mun dawo mu kusan 10 ko kuma mu wajen 20 za mu dinga tare mata yaki. Duk wanda ya fasa ya ci tsinin gusun uwarsa wallahi. Duk wanda ya fasa taba matan nan ya ci kutumar jan durin uwarsa wallahi. Ni ina nan na zo na sai kowa ya zaburo a bashi ya kawo. Kowane ne ya zaburo, na rantse da Allah a bashi ya kawo. Kowane ne ina iya cin gusun uwarsa akan Sayyada Sadiya Haruna wallahi. Allah na riga da na shirya. Duk ɗan iskan da ya ce ya shirya, to na zo a yi da ni, ni ma a yi da ni. Saboda kun ga mata ita kaɗai ne, ko dan ba ta magana. Ku ba ku ji da abin da yake gindin ku ba, ba ku ji da kazantan da yake gindin ku ba. Kowa da nashi, kuma kowa aka ce za a fito a faɗi ga abin da yake, in ya iya ɗauka a kansa, Allah ya tsinan albarka. Ba dama ku ga Allah ya mu mutum rufin asiri, ba dama ku ga Allah ya mu mutum wani arziki ko wani ɗaukaka, sai ku sa shi a gaba ku dinga bin sa da sharri. To ai ko anan ta riga da ta daka ta ba ku ruwa. Na rantse da Allah ba duk ɗa ba kuma ba duk ya ba. Ita a gantalin da take ta yi, Babiyana, gantalin da ta dinga yi yanzu. Ke a gantalin da kika je kike yi, Babiyana, da kuma duk wannan iskancen da ke, duk wa'innan mazan da suka kwanta da ke, ba mai biya miki kuɗin jirgi ko da sau ɗaya ne ki je ki gaisa da ubangijinki. Duk wa'inda suka kwanta da ke sun tashi a banza kenan, ba mai iya cire miliyan 1, miliyan 2, miliyan 3, miliyan 4, miliyan 5 ya biya miki je ki gaisa da Ubangiji. Ke in aka ce miki ma ki zo Sayyada ta faɗa ki faɗa, zaki iya? Matan da Allah ya riga da ya gama rufa mata asiri. Makan nan zuwanta nawa? Hajji zuwanta nawa? Wallahi ba za a iya ƙirga ba. Ko so ɗaya baki je ba. Ta fi ki tsoron Allah, ta fi ki zama cikakkiyar musulma, ta fi ki matsayi a wajen Ubangiji. Ke ta fi ki zama mace mai mutunci a wajen Ubangiji. Ta za ki zo ki dinga haɗa kanki da wannan mata, Babiyana? To wallahi ki wa kanki faɗa. Allah wallahi idan kika ce ba za ki daina ba, ina kallon bidiyon ki, ina kallon bidiyon ta. Allah nan gaba ko Allah sai an ƙara ɗaiɗaita miki mutuncin ki fiye da yanda kike tunani. Ki ma je ki ji da wannan lesbian ɗin da kika tura mu wani katon banza da yake trending a gari. Har yau ina da wannan bidiyon. Na rantse da Allah idan baki daina kace na ce ba, za ki ga kyakkyawan wani bazata na wannan bidiyon ta ɓangaren da baki taɓa tunani ba, saboda ina da shi a yanzu haka ajiye a wayata. Ko kin manta da aka sassauke mun ɗaɗɗauka? To ki iya bakinki, ki iya bakinki. Uwar murudai ba sa'ar ki bace, kuma ko a nan da bambanci. Challenge ɗin da ta sa miki, in kin isa ki je ki aikata su a cikin wata ɗaya. Ki fito da miji ki aure, ki je gaban Ubangiji, ki je ki karyata abin da ta faɗa, ki zo ki yi abubuwan da suka dace. Abu uku nan da muka lissafo, ki je ki yi su ki dawo. Ta nan ne to za a zo a ƙara cewa eh, bari ki zauna a yi da ki. Wallahi in muddin baki yi su ba, I'm sorry ɗinki, kuma ki iya bakin ki.
Wallahi wannan bidiyon yana wayata, ki iya bakinki.
Barka da zuwa tashan labaran Arewa Hausa. Idan wannan ne zuwanka ko zuwanki na farko, kar dai a manta a daure a danna mana subscribe, sannan a yi liking da comment domin jin ra'ayoyinku kuma.
Assalamu alaikum, barkanku da warhaka, da fatan mun shigo ƙarshen goman watan azumi mai albarka lafiya. Yau zan rufe tsagaita, yau zan tsagaita wuta, yau zan rufe, ba zan ƙara taɓa duk wanda ya taɓa ni ba sai bayan sallah. Allah ka raba mu da masu fiska biyu, ka raba mu da waɗanda suke tare da mu but they are plotting evil against us, irin su Sadiya. Sadiya, kina cikin family Ciyaman Dauda Kahutu Rarara tsugugu. Yau zan ganki da wannan matar shi, gobe zan ganki ki da wancan matar shi. In kin matsa kina cin dunduniyar su, kina ƙoƙarin shirya musu evil. Shi yasa na fito na yi exposing ɗinki a social media ɗin nan, ba dan komai ba, you are a manipulator. Sannan wannan bidiyon da kika ce in na isan kawo voice ɗinki, ke yar maɗigo ce, bari.
Papa ta mai saba sabulu bata isa ta cire voices ina, bata isa ta cire voices ina da nake maganar lesbian ba. They no born her papa.
Kika ce ban isa ba ko? To.
Ina da kawaye Christian ai, Abba.
Eh, gaskiya tun daga su yan lele da zaki ji irin warin zaki jikin saba ji a jikin su yan lele.
Tare ba muke kwanci a gado ɗaya, a ta mata iskanci ina kama nononta.
In ba 'yar iska 'yar maɗigo ba, wace ce za ta kwanta gado ɗaya da mace tana ta mata iskanci? Ke kika faɗa da kanki kina kakkama nonanta. I have proved you wrong, Sadiya. Kin ji kunya. Kin san me yasa na yi miki rubuti, na yi miki wal makalifatu? Saboda al'umma Annabi su san ke wace ce ke. Sadiya, ke ba mutuniyar kirki ba ce. Kuma bari ki ji, san annabin da kike cewa kina yi, Annabi cewa ya sai na so ka tukunna kafin ka so ni. Duk masoyin Annabi, ke ba kya gani masoyan Annabi yadda suke? Za ka yi musu magana ba za su taɓa ma ɗaga ido su kalle ka ba. Balle ba na tsoronki, ba na tsoronki. Duk wanda yake mu'amala da Sadiya, wallahi ya ja baya da ita, saboda kun ga wannan depression ɗin da take fama da shi da ta dawo bin kowa take da sharri. Abin da ya fara haɗa ni da ke, kin kira ni kina cin mutuncin Aisha Humaira. Na ce miki ke walau ina tare da Aisha a yanzu, walau bana tare da Aisha a yanzu, Aisha bata isa ta zagu ba a wajen ki. Abin da ya haɗa mu faɗa da ke kenan. Ni bana munafurci, bana ƙazafi, bana ƙaru, kuma wallahi na san wanda ya taimake ni, kuma ban neman komai a wajen kowa. Na san wanda yake tare da ni sanda nake cikin matsala, na san wanda bai tare da ni. Kin gane, ban iya sharri ba, ban iya kwana da mutum a raina ba. Kada ki ƙara kira na da zumma wai zaki kira ni zaki min gulmar wani daga cikinsu. Babu abin da ya dame ni. Abin da ya haɗa ni faɗa da ke kenan. In kira ni zaki min gulma, na ce kar ki sake, ba na so. Sai ki zo kina jin haushi ne, kina bullying ɗina up and down. Waye bai da abun kunya? Kin fi kowa abun kunya, Sadiya Haruna. Wallahi la'azim kin fi kowa abun kunya. Kin yi asara. Two face conniving person. Sai kin ga azumi ya zo, dama kin ce kin tsani musulmai, shi ma zan kawo voice ɗinki. Kin tsani Hausawa mu, kin tsani musulmai, shi ma zan kawo voice ɗinki bayan sallah. Ku gane yar kwangila ce, ana kashe-kashen mutane, ana wasu abubuwa da yawa. Ke duka ba wannan ne ya dame ki ba, yaɗa fasadi ne kullum. Waye ya gan tsuliyan babiya na kullum a haka? Kuma wallahi duk wanda kika ga ya bar magagararsa muka yi, Sadiya, baki da kuɗin da zaki ɗaure ni da ke da zuri'a ki ga baki ɗaya, sai dai Allah ya isa, kuma Allah na kowa ne. Kafin ki je, uwata tana Madina already, watakila ba lallai ke ki samu zuwan ba. Ta kai kuka na, kin san dai a da uwa tana Madina tun farkon azumi a can tai. Kafin ki kai ta kai, tsinuwar ki sai dai ta faɗa kan yarki na Khadija. Dama ta tsotsi nonon tsiya. Ki fita a sabgana, ko kin ɗaga min kafa na daina ɗaga miki kafa.
Allah ya kai mu bayan sallah. Kin ci darajar masu daraja, kin ci darajar azumin watan Ramadana, amma faɗan nan bai ƙare ba wallahi. In kin fasa, ni ban fasa ba. Babu wanda kika gagara. Kin ce kina da kuɗin da zaki ɗaure ni. Ina kike da kuɗin da zaki ɗaure ni? Da kina da kuɗin da zaki ɗaure ni tuntuni da ban sha ɗauri ba. I dare you ki ɗaure ni. Jahila kawai, mai zama da mutane fuska biyu, mai zuciyar kafirci. Sai an yi magana ki ringa cewa Christians kafirai. Ai Christian, they are called Christians. Muslims are called Muslims. You don't have the right ki ringa throwing shit on anybody. Allah ya kai mu bayan azumi. Na gode ga wanda muka kira sunansu ba su ji daɗi ba, ga wanda suka ji tsinci voice a wannan. Ba mu yi ba don mu tozarta kowa, mun yi ne don mu nuna muku kan cewa Sadiya Haruna is plotting evil against you people. Kowa ya kiyaye. Inda wallahi kun san hatsarin matan nan, ba za ku taɓa bari ko ku gayyace ta ko ta zo wajen ku ko abu makamancin haka ba. Munafukar banza, munafukar wofi. Da azumin ki kuma da sallolinki da kika ce idan har kin taɓa yi min maganar su Allah kar ya ansa. Shi yasa Jabir Kauna ya ce miki sallolinki anya suna ansuwa? Da suna ansuwa da haka ba za ta faru ba. Ga alamu nan kin gani, wawiya.
Kadda a manta a daure a danna mana subscribe, sannan a yi liking da comment domin jin ra'ayoyinku kuma hakan na da matuƙar muhimmanci. Mun gode.